Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 81. A jiya zuciya Ummi tana jujjuya zancen Shatun da kuma tsananin mamakin takun sakar da ke tsakanin Aisha da Hajiya Mama. Numfashi ta ɗan fesar tare da dafa kafaɗar ta haka na a hankali ta ce, "Shi kenan, ki yi haƙuri, yanzu ai sun fita." Kwafa Aisha ta tare da kishin gida sosai, tana mamakin yadda mutanen gidan suka kasa fahimtar komai. Tana matuƙar mamaki in an ce wai Hajiya Mama ita ce maman su Shek. Ita kuma har yau bata yarda ba, bata kuma jin za ta yarda ba har gaban abada. Bayan ta idar da sallan isha'i, har yanzu jikinta ba ƙwari, haka tana ji ciwo a gabanta, musamman in ta miƙe tana takawa. Miƙewa ta yi a ciccije, "Wash Allah na," ta faɗa haɗe da miƙewar, ta fara tafiya tana gwale-gwale kamar 'yar kaciya. Kallonta Ummi ta tana nazarinta, bayan ta shige ɗaki ta tashi ta bi ta a ɗakin. A tsaye ta same ta a gaban ta, juyowa ce ta kalli Ummin da ke matsowa kusa da ita tare da cewa, "Aisha, ke sake shiga ruwan ɗumi kuwa?" Kai ta jujjuya mata a hankali ta ce, "Ɗazu da yamma dai na shiga." Kai Ummi ta jinjina kana ta ce, "Yau wato ki je yanzu ma ki shiga ruwan ɗumin, za ki ji sauƙin abin sosai." Ya motsa baki, ta motsa baki ta yi irin na mai jin ba daɗi, kana cikin sanyi ta ce, "Ummi, ba na jin daɗi kwata-kwata." Kusa da ita ta matso cikin kulawa ta ce, "Na sani, amma shiga ruwan ɗumin zai taimaka miki ƙwarai wajen jin daɗin ki. Don za ki sake sosai, duk wannan ciwon ciwon za ki daina ji." Kwafe fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Yanayin ta Ummi ta kalla, ta so yin dariya, sai dai kuma ta danne tare da cewa, "Ya haƙuri kin ji Aisha, daure kada ki zama raguwa mana." Kawai ta ce, ta miƙe ta shige cikin bathroom. Ita kuwa Ummi ta wuce kicin tare da ɗauko haɗaɗɗen kunun gero wanda ake yin sa na musamman ne, kuma shi ake bawa amaren masarautar, haɗi da farfesun fararen tantabaru wanda shi ma wani haɗi ne na sirri mai tsuma mace, da yajin da ake barbaɗawa akan tantabarun wanda yake ƙara wa mace wani ɗanɗano na musamman. Ita kuwa Aisha ta daɗe cikin ruwan ɗumin tana jin wani irin daɗi na ratsa ta. Limshe ido ta yi tare da miƙewa ta yi ta yo wanka. Feska na ta fito. Tana buɗe toilet ɗin ta ji ɗakin na ƙamshin wannan gashin tantabarin da Ummi ta kawo mata su har ɗaki. A hankali ta matso gefen Ummin da ke cewa, "Yauwa, kin fito ko Aisha?" Kai ta gyaɗa mata tare da cewa, "Eh Ummi." "To yanzu ya kika ji jikin naki?" Ummi ta kuma tambayar ta a kunyace ta ce, "Alhamdulillahi, na ji sauƙin." Cikin gamsuwa Ummi ta ce, "To zo ki zauna, ga wannan kici, duk za su ƙara miki ƙwarin jiki." Girgiza kai ta yi alamar ba za ta ci ba. "Yi haƙuri ki daure ki ci," Ummi ta daɗi mata cikin lallami. Zama Ummi ta yi tare da janyo flask ɗin ta zuba mata mai ɗan yawa. Kana ta turo mata plate ɗin gabanta, kunu ta tsiyaya mata a cup mai ɗan girma ta miƙa mata tare da cewa, "Yauwa, maza ki ci, za ki ji daɗin jikinki." A hankali ta gyaɗa mata kai don bacci ya fara kashe mata jiki. Cikin lumshe ido ta fara sawa a bakinta. Jin wani irin ɗanɗano mai daɗi ya ziyarci harshen ta ne ya sa ta lumshe ido tare da haɗiye tsinkakken yawon bakinta. Ta ci gaba da taunawa tana haɗiyewa tare da korawa da kunun geron. Ummi kuwa tana ganin ta fara ci ne ta wuce ta fita. Bayan ta gama ta shanye kunun don shi ma ya yi mata daɗi sosai. Cike da bacci ta ɗaura plate ɗin kan kofin ta tura su gefe, kana a kasalance ta wanke hannunta. Hamma mai sanyi ta kana ta kwanta, nan bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Sheik yana dawowa daga sallar isha'i ɓangaren sa ya wuce kai tsaye. Yana shiga bedroom ɗinsa ya zare alkyabbarsa tare da ajiye hiramin gefen gadonsa. Ya zauna yana ajiyar zuciya tare da limshe idonsa, wayarsa ce ta yi tsuwa. Ido ya zuba wa waya yana kallon mai kiran kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma dai ya janyo ta haɗe da murza screen ɗin wayar. Da sallama ya amsa cikin zolaya Harun ya ce, "Barka da dare, angon Shatu."
Wani ɗan guntun murmushi Shek yayi, haka nan ya ji sunan ya mishi raɗau ya masa a kunne. A zahiri kuwa ɗan gajeren tsaki ya ja tare da cewa, "Ba na son surutu fa." Cikin murmushi shi ma Haro ya ce, "Ka san dai ba ƙarya ne ba, balle ka fara yi min wa'azi." Gyaɗa kansa ya tare da cewa, "To, ina jin ka, menene zaka kira ni da daren nan?" Murmushin na Harun ya ci gaba da tsokana shi har ya gaji ya katse kiran. Daidai lokacin kuma ya fara jin yunwa haɗi da zazzaɓi mai zafin gaske wanda ya ji sa a take. A hankali ya miƙe yana jin zazzaɓin tamkar wanda ake ƙarawa tun daga kan yatsansa har zuwa saman kansa. Cikin tafiya a hankali ya fito daga bathroom ɗin, zazzaɓin na ci gaba da fisgarsa. Da ƙyar ya kai tsakiyar falon ya zauna kan kujeran da ke falon. A hankali ya kwantar da kansa cikin kujerar yana furzar da numfashi mai zafi. Limshe ido ya saboda ƙugin yunwa da cikinsa ke yi. Zaman da ya yi so yake ya ji dama dama ya ci dama dama ya ci abincin ya kwanta. Tun yana iya jujjuya jikinsa har ya gagara yin haka saboda ilahirin gaɓoɓinsa sun amsa da zazzafan zazzaɓin ji yake yi. Gaba ɗaya gaban jikinsa kamar allurai ake soka mashi. Yana nan kwance har wajen ƙarfe 1 na dare jikinsa na karkarwa. Cikin rawan sanyi da ƙyar ya lallaɓa ya samu ya shiga bedroom ya kwanta a kan gado a gicciye. Hannunsa na rawar ɗari ya janyo blanket ya rufe dukkan jikinsa. Shi kansa yana jiyo hucin numfashinsa da zafi. Yana yi yana ɗan nishi azaba kaɗan. A haka ya samu ya yi bacci wahala mai cike da rikitaccen mafarki mara kan gado. Kiran sallan farko ne ya tashe shi cikin yanayi wanda bai taɓa tsintar kansa ciki ba. Ya miƙe kasala kasala, gajiya gajiya, ga mamakin sa zazzaɓin ya sauka. Da yana ga ɗumin da jikinsa ya fitar da gumi alamun saukan zazzaɓin duk da akwai sanyi AC. Addu'a ya miƙe a hankali ya shige toilet, sai da ya wanka da ruwan mai sanyi sannan ya ji jikinsa ya masa daɗi. Da sauri ya fito ya fara shirin masallacin masarautar don har sun fara kiran asalatu. Bayan sun idar da sallah a can ya yi zamansa don gabatar da azkar da sauran addu'o'in da yake gabatarwa. A daidai lokacin sai da gari ya washe sannan ya dawo ya wuce falonsa kai tsaye. Da hantsi ya fito daga falon cikin shigarsa ta yau da kullum. A nan ya tarar da su ita da Ummi suna zaune, da alamun Ummi na ta lallashinta akan ta yi breakfast ne. Tsayuwa ya ɗan yi gefen su tare da cewa, "Ummi, yunwa." Murmushi Ummi ta tare da cewa, "Dama yanzu nake so Aisha ta ci sai ta kai maka naka." A hankali ya ɗan yi taku biyu zuwa uku. Kana ya zauna bisa kujerar da ke fuskantar tasu. Ido ya ɗan zuba mata tare da jingina kansa jikin kujerar cike da wani irin mayataccen shauƙi. Ita kuwa Aisha yatsun sawayensa ta zubawa ido tare da shakan ɗan don tunda ya shigo daddaɗan ƙamshin turarensa ya cika wajen har sai da Aisha ta lumshe ido. Allah ma ya sani tana masifar son ƙamshin turarensa. Idon shi ya ɗan buɗe tare da ƙanƙance su, kana ya zira mata su yana kallon ta a nutse, sai kuma ya yi wani gajeren murmushi cikin natsuwa da jera kalami ya ce, "Me zai sa a ce ba za a ci abincin safe ba? Bayan kuma shi ya fi kowane amfani a jikin ɗan adam." Kallon shi ta yi tare da kwaɓe fuska, kana ta ɗan tura bakinta tare da fara magana ƙasa-ƙasa can cikin makoshinta, "Dama ba dole ka ce haka ba, tunda kai ne sanadiyar ciwon kuma ba a jikinka yake ba." Ummi da ke gefenta ta ji ta sarai duk da ba kalmomin duka ta ji ba, amma ta san abin da take nufi. Shi kuwa Sheikh Jabir lumshe ido ya kuma yi tare da sauƙi sassanyen numfashi. Kana ya buɗe idon ya zuba su ba kan bakinta. Kallon bakinta ya ba tare da ta gama haɗe lips ɗinta ba. Ya ce, "Kika ce kin yi yajin cin abinci?" Ya faɗa da zolaya duk da ba halinsa ba ne ba kuma ɗabi'arsa ba ne. Shi ma kanshi bai sanya aka yi zuciyarsa ta raya masa faɗin hakan ba. Lips ɗinsa ya ɗan laso da harshensa lokacin da ya ji tana cewa, "Ni ba haka na ce ba." Gyara zamansa yana mata wani irin kallo mai cike da fassara. Kallon nasa ne ya sa mata mutuwar jiki da kasala, don sai da ta ji wani irin iri iri a jikinta sabida wani irin kallo ne mai tsada da masifar ratsa jiki da zuciya. Shi kuwa cikin tsare ta da idanun ya ce, "To, muna jinki, Aish." Kiran sunanta da ya yi da wata siga haka ya sa ta ɗago kai ta zuba mishi ido. Sai kuma ta kau da kanta da sauri tare da sauke numfashi. Kwarjininsa ne ya cika mata a ido sai wani murmushi mai tsada da yake mata. Cikin narkakkiyar murya ta ce, "Cewa ne na ƙoshi."
Ta ƙarashe magana tana kau da kai a ranta, tana jinjina ƙwarjini da haiba irin nashi. Yarinyar goye ake yi wa dole ta ci abinci fa. Ko ke ma sai Ummin ta goya ki zaki ci? Tunda na gani ma mancewa da ni ake yi sai ke. Dariya Ummi ta ce, idan za ta ci sai na goya ta. Cikin jin kunya ta sunkuyar da kai ƙasa tana nanata zancensa wai a goya ta. Ya haƙuri ki ci abincin kin ji? Ta kuma jin muryarsa a bazata. Janyo flask ɗin yayi gabanta, flask ɗin ta ɗan kalla tana jujjuya ƙwayar idanunta, cikin ranta take jin kwarjininsa ke yi mata barazana da ta ji shakkarsa. Ban da haka ba za ta iya shan da ruwan zafi abincinta ba, sabida ɗazu da sassafe Ummi ta sa ta cin sauran naman ji take ji da ta ɗinɗima mata. Sama-sama a haka ta ci abincin da ɗan yawa duk da ba ta son cin sa. Tana gamawa Ummi ta kwashe kayan kwanukan, shi kuma Sheikh ya wuce falonsa. Yana shiga Jamil ya shigo, shi da Juwairiya zama suka yi suna hira. Ummi ce ta ɗan kalli gefen da Aisha ke zaune tare da cewa, yauwa Aisha, tashi ki kai wa Sheikh abincinsa. Cikin sanyi ta ce, ayya Ummi, bawa Jamil ya kai mishi. Sai kuma ta kalli Jamil tare da cewa, Jamil, ɗauki ka kai mishi. Ta ƙare magana tana ɓoye ainihin tsoron sake shiga inda yake da take jin. Murmushi Ummi ta dan ta gano ta. Tiran ta miƙa wa Jamil da ke cewa, Ummi, kawo dai in kai ba don ke ba. Murmushi suka yi, kana shi kuma ya kai mishi sannan ya fita. Ba su daɗe ba ya Jafar ya shigo, shi ma ya zauna kusa da Jamil, nan suka ɗan ci gaba da hirarsu. Haka dai suka yi wunin wannan ranar cikin farin ciki suka yi ne, don a nan falon suka ci abinci dukkansu. Da daddare ba yanda Ummi bata yi da Shatu ba akan ta kai wa Sheikh abinci ta ƙi, sai da kanta ta kai masa. Don Aisha tsoron zuwa ɓangaren san take saboda har yanzu tana jin jiki. Washe gari ma da safe Ummin ce ta ba Jamil ya kai masa, don fir Aisha ta ki zuwa. Bayan ya yi wanka ya fito, ya shafa mai, ya kimtsa cikin wani tattausan yadi voile mai taushi da kyau, sky blue ne, sai aikin da aka yi mishi da farin zare sosai, ya yi kyau sai kamshi yake zubawa. A haka ya fito falon shi breakfast ɗinsa, wanda yana kimtsawa ya jiyo muryar Jamil ɗin na ci masa, ga breakfast ɗinka Hamma Jabir. Zama ya bisa kujera yana mai magana zuci, rabon Aish da side ɗin nan tun shekaran jiya da safe, yau kwana 2 kenan. A na uku rabon da ta shigo nan. Murmushi mai yalwaye wanda bai san dalilinsa. Uwar raki da tsoro, ya faɗi a fili lokacin da ya fito babban falon, ba kowa a falon. Haka yasa ya wuce yana girgiza kai, ya wuce don sauri yake asibitin shi zai je. Bayan ya shiga asibitin, ɗaki-ɗaki ya bi duk marasa lafiyan ciki suna gaisawa tare da ba su taimako na musamman. Yana duba lafiyarsu, wanda dama hakan al'adarsa ce kyautatawa marasa lafiya. Bayan ya gama da shiga ɗakunan suna bin sa da addu'o'in nasara da lafiya a rayuwarsa. Ya wuce ofis ɗinsa don duba outpatient. Lumshe ido ya bayan ya zauna kan kujerar, miƙa ɗan a hankali tare da yin salati. Gaba ɗaya yanayin shi ya sauya. Tun jiya yake jin sa cikin wani irin matsi, yau kuma tun da gari ya waye yake jin wani abu na fuskarsa, a hankali yake dannewa. Zamansa waje ɗaya ya je abin na ƙoƙarin son bijire masa. Patient ne ya shigo, ya duba su cikin kulawa tare da ɗaukar dukkan bayanansa. Ya rubuta masa magani ya fice. Kwantar da kansa ya jikin kujerar haɗi da limshe idonsa da suka ƙanƙance saboda wani irin feeling yake ji na bin sassan jikinsa. A haka ya duba dukkan patient ɗinsa. Sai gab da mangariba ya bar asibitin saboda hadari da ya fara haɗuwa, alamar za a yi ruwan sama. Direct masarautar Joɗa ya wuce, yana shiga cikin masarautar kai tsaye masallaci ya wuce, don yana shiga cikin farfajiyar gidan aka kira sallah. Bai fito daga masallacin ba sai da aka yi sallar isha'i sannan ya fito ya nufi gida. Sosai yake jin wani irin masifaffen feeling mai shegen fitina yana bibiyar sassan jikinsa gaba ɗaya. A haka ya shigo falon, su Jalal na biye da shi a baya. Wucewa side ɗinsa su kuwa su Jalal abincinsu suka ɗauka suka tafi side ɗinsu saboda jin yayyafi ya fara sauka tare da wata irin sassanyen iska mai sanyin daɗi mai ratsa jiki. Dining area ya nufa cikin kasala da gajiya da yunwa ya zauna. Abinci ya ɗan zuba kana ya fara ci yana mai matse cinyoyinsa yana maganar zuci. To shi wannan me yake buƙata ne da zai hana ni zaman lafiya? Ina dalilin da za ka yi ta tashi tsaye Uwar me kake so ka yi? Sai kuma ya ɗan sha ruwan sanyi tare da ci gaba da maganar zuci. To ita wannan uwar tsoron ma ni rabon da in kwana biyu, rabon da ita kwana 2, na lura tsoron zuwa nan ɗin ma take yi. Ya ɗan ja dogon tsaki tare da tafin hannun shi ya dafa kanshi. Yau gaba ɗaya sha'awar ta cika mishi, don har sai da ya ji Jabir ɗin shi tana harbawa da shegiyar neman aminiyarta. A hankali ya miƙe ya bar wurin a kasalance saboda su fara jin ya fara jin zazzaɓin nan na ƙoƙarin da yanzu kullum yake kwana da shi yana bin jikinsa. Da sauri ya nemo paracetamol ya sha. Sai dai abin mamaki, ba abin da ya masa, don ji yayi kamar ma ƙara ciwon aka yi. Jingina da kujerar yana sakin ajiyar zuciya tare da tambayar kansa, me yasa ne? Me ke damuna? Yau dare na huɗu kenan kullum da zazzaɓi nake kwana a jikina. Asuban fari yayi lafiya, sai kuma wani daren cikin sanyi ya ce ya zama dole in yi wa kaina medical check up don zazzaɓin na da zafin gaske, saboda ya fara jin yayi losing appetite. Da ƙyar samu yayi bacci don abubuwan sun haɗin masa 10 da 20, ga zazzaɓi ga azababben feeling mai fitinar tsiya. Tun asuba ya tashi bayan zazzaɓin ya sauka, cike da kuzari da kuma tarin feeling ya shirya ya wuce masallaci yana danne kanshi. Yau yini aka zur ana tsuga ruwa kamar da bakin ƙwarya, sai gab magariba ya ɗauke. Zuwa dare garin ya yi lif gwanin sha'awa, sai iska mai sanyi da ɗan karen daɗi da ke kaɗawa tare da ƙamshin ƙasa, yayin yanayin garin ya yi daɗi ko ina lif gwanin ban sha'awa da birgewa. Bai shigo ba sai bayan sallar isha'i. Kai tsaye side ɗinsa ya shige yana jinjina yau kwanansa 3 rabon da ya sa Shatu cikin idanunsa. Gaba ɗaya ta maida shi dodo, ta ƙi yarda su haɗu. Ko abinci ne sai dai Ummi ko Jamil su kawo masa, ga tsananin jarababbiyar sha'awar da take fusgarsa. Yau kwana 2 da ƙyar ya iya cin abinci, yana jin alamomin bayyanar nataccen zazzaɓin da yake duk dare wanda baya jin magani, ya kuma rasa meye sanadinsa. Ga kuma wannan mayataccen feeling da ke hana shi natsuwa. Zubawa sarautar Allah ido yana jira ya ga wai ko za ta zo kuwa, saboda yau kwana nawa rabon da su haɗu. Wuce su da ya yi a falo suna hira, ya kuma ce Ummi ta bata Zamzam ta kawo mishi, yasa ya yi tunanin ko za ta zo. Shiru shiru har 10:30, hakan ya sa ya miƙe ya fito falon, ya tarar da su suna hira ita da Ummin. Jikinsa sanyaye alamun zazzaɓin, ya kalli Ummi tare da cewa, "Ummi, Zamzam ɗin fa?" Juyawa Ummi ta cikin kula ta ce, "Aisha, baki kai ba ne?" Kanta a sunkuye ta ce, "Na kai mana, yana kan dining table ɗinka na ajiye." Juyowa ya ɗan zuba mata ido, sai kuma ya jinjina kai ya juya ya koma cikin falonsa. Yana lallaɓa kansa don sha'awar na ta fuskarsa, musamman sautin dariyarta da ya ji tana yi, sai da Jabir ɗinsa ta harba da masifar ƙarfi. Ƙarfe 11:10 ya ƙara komawa falon, ya tarar da su har da Jamil da Jalal da Ummu suna hira sosai. Haushi ya kama shi, haka nan ya ji sun ba shi haushi kamar ya rufe su da duka. Don dariyar da suke yi cikin hira yasa ya ɗan tunzura, yana jin kamar ma da shi suke. Hakan yasa ya fito da sauri cikin faɗa ya ce, "Jamil, me hakan? Bacci ka hana ni bacci, ka zo ka tasa mutane a gaba da surutu kamar lalataccen rediyo." Gyaɗa kai Jamil ya yi tare da cewa, "Eh, yanzu zan tafi. Ummi ce ta faɗa mana in mun ci in mun Ummi ce ta faɗa mana in mun ci dai za mu tafi." Sai kuma ya yi magana ƙasa-ƙasa, "Yau kuma wa ya taɓo Shek Alaramma Akaramakallahu Hamma Jabir? Na ga masifa da fushi yake ji." Bai ji mai ya ce ba, amma ya ga dukansu sun kuma yin dariya ƙasa-ƙasa. A hankali a hankali miƙewa Jamil ya miƙe tare da cewa, "A sha bacci lafiya, Sheikh Hamma Jabir." Ya wuce ba tare da Sheikh ɗin ya sake magana ba, don shi ma ɗaki ya koma saboda ya ga Ummin ita ko motsi ba ta yi ba daga inda take a zaune. Shi ma Jalal miƙewa ya yi ya bi bayan Jamil da ke fita yana dariya. Suna fita Aisha ta ɗan jiyo ta fuskanci Ummi da kyau, kana ta gyara zamanta, numfashin ta ɗan fidda a hankali, sannan ta juya kanta ta ɗan kalli kwaridan shiga falon Sheikh. Ummi kuwa ido ta zuba mata ganin yadda take waige-waige, da alamun magana mai mahimmanci take sanyi. Cikin natsuwa da yin ƙasa da murya ta ce, "Ayya, ayya Ummi, dan Allah zan tambaye ki."
Wani abin da ke damuna. Dan Allah Ummi, ki gaya min gaskiya, me ke faruwa a masarautar Joda? Wani dogon numfashi Ummi ta sauke ta da cewa, "Insha Allah zan gaya miki gaskiya da na sani a masarautar Joda, sai dai ina sirri ne shi, ba zan faɗa miki sittin wasu ba, sittin wasu ba." Cikin sanyi ta ƙara matsuwa gaban Ummi, kai ta rankwafo bisa kafafunta, kana cikin sanyi ta ce, "Ummi, ko da sirrin ya Shek ne, ba za ki gaya min ba?" Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, "To ai shi sirrin naki ne." Cikin jin kunya, "Ummi, wai me yasa Shek ya yi wa Gimbiya Sa'adatu ne? Me ya Shek ya yi wa Gimbiya Sa'adatu ne? Me yasa ba ta son shi? Me yasa su Baffa Nasiru ba sa son shi? Me yasa baya shiri da Mom Imrana? Waye Gimbiya Samira amarya Abba?" To masu sauraro, ina ga da waɗannan tambayoyin ne nake gani ya kamata mu dakata, sai a darasi, a episode na gaba ne za ku ji wane irin ansoshi ne Ummi za ta bata. Ni Mama Hanifa nake cewa mu haɗu a episode na gaba.